Ba san rai bane, ba jin daɗi bane, ba kwanciyar hankali bane ka tafi aljanna matar ka tafi wuta. Shi yasa a kullum abin da Allah yake umarni yake kuma jan hankalin masu imani a kai shine idan kun gyaru ku sa ahalin su gyaru. Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka. Kai ma ahalinka umarni da su sallah. Za ka ga mutum ba mutumin kirki amma bai damuwa da kirkin 'ya'yansa. A inda yake daga wuya ya harzuka shine a lokacin da 'ya'yan suka kasa bashi haƙƙinsa, amma baya harzuka a lokacin da 'ya'yan suka kasa ba da haƙƙin Allah. Za ka shiga gida to tambaya ka ji 'ya'yanka sun sallah, dukka muka tambaya waye bai sallah ba a cikin su, to dole za a samu wani mai taurin kai, to sai kai maganin shi. Ka shiga matan sun yi sallah, ke ki sallah, ya zama wannan shi ne ɗabi'a ka duk lokacin da ka shiga gida. Amma nawa nawa ne magidanta wanda suke yin haka? Kaga kenan idan an sami irin wannan matsala, kaga kenan kai kayi gabas, iyalan su yi ina, su yi yamma. Kaga za a irin ta Annabi Nuhu, matar shi ta tafi jahannama, shi ya tafi ina? Aljanna. Ko irin ta Annabi Lutu, matar shi ta tafi jahannama, shi ya tafi ina? Aljanna. To wannan mataki da za a ɗauka shine matakin tarbiyya. Kai ka zama mutumin kirki uba, to auro uwar ƙwarai, sannan a haifi 'ya'yan ƙwarai, sai ku tashi cikin ƙwarai, ba za ku taɓa taɓewa ba. Shi yasa Allah ya yaba Annabi Isma'il, ya ce wa zkur fil kitabi Isma'il innahu kana sadiqal wa'di wa kana bi rasulan nabiyya. Sai ya ce wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana inda rabbih mardiya. An yabi Annabi Isma'ila, a cikin yaban da Allah ya masa, Allah ce ya kasance yana umurtar ahalinsa da yin sallah da sauran alheri. Nawa nawa ne a cikin magidanta suke yi? Kuma wannan mas'uliyya tana kanka ne. ‘Ya'yanka ba su yi sallah ba, mas'uliyya tana kan wa? Tana kanka. Matarka ta ki sallah, mas'uliyya tana kan wa? Tana kanka, saboda kai ne shugaba. Amma ta kan ruwan wanka wannan ba ta kai mishi bayi ba, an dinga bambami ana bala'i. Ko a ce matan nan tun da muke zaune a gidan nan, wani ruwan wanka wannan wai kai na ji na ɗebo, ba za ta iya kai min bayi ba. Amma ga ta ba ta yi azahar ba, ta yi la'asar ba, bai damu ba. Shin da haƙƙinsa da haƙƙin Allah wanne ne ya fi muhimmanci? Duk mutumin da ka sa shi ya kula da haƙƙin Allah, to zai iya kulawa da haƙƙin ka. Amma duk mutumin da ka kasa nuna masa girman Allah, wala ba zai ga girman ka ba. Shi ne magana da nake. Idan ka kasa nuna ma 'ya'yanka girman Allah da matsayin Allah, to wallahi ba yadda za a yi 'ya'yansa da girman ka. Amma idan ka nuna musu girman Allah, to duk ɗan da ya san girman Allah, to zai san girman ka. Shi ne abin da muka faɗi ko da yaushe. To a kan sha'anin tarbiyya, to a kullum abin da muke faɗi. To ana sallah, ina matasan su? Ina waɗanda suke tasowa suke a masallatayya? A duk lokacin da ka waye gari ka rasa masallata 'yan matasa waɗanda muke fatan nan da shekara 5 zuwa 7 su ne limamai, su ne kuma jagorori, ka rasa su a masallaci ko, to kai kuka da tunanin al'umma da za ta biyo baya. Idan wa'innan ɗin ba a koyar da su sun zo masallaci ba, ba ka ganin irin su ka waye gari, ba ka ganin 'yan yara da suke tasowa a masallaci, to ka kuka da irin al'ummar da za ta biyo baya. Dan al'ummar da za ta biyo baya yana nuna maka cewa ba al'ummar ƙwarai ba ne. Jama'a, gano na abin da kyau? To dan haka sai ce wa man salaha min abaihim wa azwajihim, sai ce wa zurriya.